Alhamdulillah, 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 labari mai daɗi. Yanzu gidan talabijin na Press TV mallakin ƙasar Iran da kuma kafan yada labarai na Axios sun ruwaito cewa ƙasar China da Rasha sun turo kayan yaƙi na ruwa da na sama da jiragen ruwa na yaƙi da duk dai wani kayan yaƙi zai iso gaɓar ruwan Iran zuwa ranar Lahadi. Za su gudanar da wani gagarumin atisaye tsakanin Rasha, Iran da China, nuna goyon bayan ƙasar Iran da kuma ƙara kare ƙasan da duk wani ma abin da zai faru sai dai ya faru. Wannan labarin ya min daɗi. This is the news of the day. Gaskiya na ji daɗin labarin nan sosai sosai. Za su gudanar da gagarumin atisaye a yankin Gulf ranar Lahadi, China, Rasha da Iran. Labarin nan ya yi daɗi, amma fa duk labarin nan na ba zai zo muku ba sai kun je kun sauke manhajanmu na ɗan shuwa a Play Store. Muna sai da data mai sauƙi, mai arha, mai rahusa. Na gode.
Wato bari ku ji dalilan da ya saka America har yanzu. Ka san mun sha bidiyo muna ce muku Iran tana daga cikin ƙasa mafi muhimmanci a duniya, shi yasa America abu yake mata zafi, ta kasa mallakan Iran. Bari ta tattauna wasu daga ciki. Wato Iran ta kasance tana zaune ne akan wani arzikin lithium da kuma copper. Kamar yadda Greenland na Denmark suke zaune, kamar yadda Taiwan suke da masu ilimin haɗa chips. Su wayannan copper da lithium ɗin da su ake amfani ake yin su computers, wayoyi, bindigu, makamai na yaƙi, da duk su ake amfani. Ita America duk wani yanki da ya zama suna da wannan arzikin, ba ta fatan kuma ba ta addu'an Chinese ta je ta dafa hannunta a wannan wurin. Saboda China sun kasance suna da kimiyya, suna da iya ma'adanan suke nima ko samu. Shi yasa duk inda ka ji ana harkar mining na lithium da wani abu, zaka ga yan China suna buƙatar wani abubuwan. Saboda ƙasan suna buƙata saboda gina ƙarfin soji, suna so su gina ƙarfin sojin da a duniya zai zama babu kamar, saboda suna da kuɗin. Na farko kenan. Na biyu, Iran ta kasance an saka mata takunkumi. Akwai abin da ake kira SWIFT system. Wannan SWIFT system din shine tsari ne da aka yi na ƙasa da ƙasa, na cinikayya, na hidindimun kuɗaɗe, yadda kowace ƙasa za ta ke gudanar da lamuranta tare da United Nations da su Bankin Duniya da komai. To America ta kewaye Iran da takunkumi sama da shekara 20. Iran ta yaya ta samu mafita take halakan take harkokinta da su Venezuela, su Rasha da su China ba tare da wannan SWIFT din ta wannan hanyar da aka yi ba? To wannan hanyar da aka tsara na ƙasa da ƙasan tun bayan yaƙin duniya na biyu, America ne ta tsara shi. Lokacin ba ta jahiltar mutane. Ta tsara shi ta hanyar da zai favoring dollar. Ka gane yanda idan ka wannan tsarin, dola ba za ta taɓa karyewa a duniya ba, za ta daɗa ƙarfi. Kuma da zaran dala tana da ƙarfi, America tana da leverage, tana da abun gadara da shi akan kowace ƙasa. Tattalin arzikinta zai zama yana sama da na kowa. To Iran ta samu ta managing, ta zo tana kasuwanci ba tare da wannan tsarin da America ta gina ba, tunda idan ta bi wannan tsarin kuma ita sanction ya mata yawa, za ta kife. Ita kuma America da gangan ta shirya wannan tsarin saboda duk ƙasar da ta mata taurin kai, za ta yi amfani da wannan tsarin ta karya tattalin arzikin ta, ta rugurguza ƙasa. To ya zama dole kowace ƙasa ta zama tana bin ta kenan. To Iran ta yi managing, ta diverting daga wannan. Sai zama to idan an tsara hanyar kasuwanci amma kuma Iran ba ta bi ba, kuma still tana surviving, ya zama America tana rasa kuɗaɗe. Rasa kuɗaɗen nan kuma yana nufin me? Yana nufin cewa idan har America akwai wani system da za ta create kuma wani ya bypass system kuma yana surviving normal, to ya zama wasu ƙasashe da su koyi da wannan ƙasan duk da ta saka musu sanction. Ya zama idan suka koyi da wannan ƙasan kuma, America da zama ba ta da ƙarfi. Kai ne ga daranka, idan mutum kana tara bayi, ka ce da ka je ka sai da su, idan mutum ya fita ya ce zai gudu, zaka harbe shi. Ka gane? Sai aka samu wani ya samu wani maganin bindiga ya sha, ya fita zai gudu, ka harbe shi, aka ga bindiga bai kama shi ba. Sauran me kake tunani zai faru? Za su nemi su ma su gudu, saboda gadaran su an samo cheat code din da yanzu ko kai harbin bare ka. So America da ta ga haka, shi yasa take fita all out sai ta kifar da Iran. A yunkurin hakan ne ta sa Isra'ila a June 2025, yayin da Isra'ila ta je ta ɗanɗana ta ga abun fa ya wuce tunaninta, to ai a tunanin to dole America ta shigo da kanta. A shigowar America ne yasa kaga abubuwan da suke ta faruwa, yake so ya matsa Iran da barazana, su saka musu tsoro sai sun dawo tebur an yi negotiation. Iran kuma tana daga cikin kasan da a duk wannan yankin Middle East ita ne yanzu sarki a wannan yankin, ba hidiman tsoro. Dalilin da yasa ta kai matakin da ta kai kenan. To ƙarshe gani yake yaƙi ya zama dole in yi, amma kuma ina tsoron me zai je dawo. Shine gaskiyar magana. Ka gani? So su duk wannan dare da suke ta yi, damuwar su Iran ta dan saka ce akan cewa ito za a yi negotiation. Da zaran Iran ta dan sake, sai su rudar da kasan, yanda da zaran Iran ta zo front din yaki ta dan rude, kafin ta samu ta sassaita abubuwa ta yi seti, an jahilce su yanda ba su tunani. Amma ina Iran ta ki.
Zan sake bidiyo na part 2 da zamu ci gaba da tattauna da ku. Wannan wani sashe ne mai guda ɗaya, shi ma zan sake bidiyo akan wani sashe da shi ma yake da wannan kalubalen. Allah ya samu dace.
Yanzu ne Iran ta yi ma duniya yaren da za ta ji. Sannan yanzu ne Iran ta ma Yahudawan duniya hannunka mai sanda tare da hito musu da gaskiya abin da take nufin aikatawa idan har aka farmake ta. Wato babban abin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi aka farmake ta, ba wai Amerika kawai zai shafa ba, ba ƙasar Yahudawa kawai zai shafa ba, zai shafi mafi yawanci sassan duniya a halin yanzu. Kar ku manta, ƙasar Jamhuriyar Nijar ita ce take da iko da Strait of Hormuz, wato wannan ziri ko kuma a ce wannan madatsa ta Hormuz tana hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kamar yadda kuka sani dai, a halin yanzu ana jiran cewa kila ƙasar Amurka za ta farmaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta nuna wani bidiyo inda take nuna wasu na'urori tare da wasu makamai da missile missile da kuma canal canal na missile ƙarƙashin ruwa, a ƙarƙashin teku fa ta je ta yi wannan aiki. Ina rasa wani irin technology ne Allah ya hore ma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ilimin shi a halin yanzu. Wato ta datsa sama, ta datsa ƙasa, ta datsa teku. A halin yanzu fa babu wata masaka tsinke, kawai jira take yi a ƙaddamar mata da abin da za a ƙaddamar mata, ita ma ta ƙaddamar da nata. Kamar yadda kuka sani cewa lokacin da ake yaƙin kwana 12, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi barazanar datsa wannan Strait of wato Hormuz ɗin, wanda har sai da aka bata haƙuri. To amma a halin yanzu fa ta nuna wani construction da aka yi cikin teku, wanda wasu canal canal ne na missile, sannan kuma da wasu kalar bama bamai da ta girce a wurin, wanda idan har ta ce za ta yi amfani da wannan dama, to kaso 20 na man da ake wucewa da shi a duniya ba zai samu wucewa ba. Kasancewa man da ake amfani da shi a duniya, to 20% din shi yana biyowa ne ta wannan yanki, sannan kuma dole sai ya wuce ta nan wurin. To a halin yanzu dai ita wato Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan aka farmake ta, za ta ratsa nan wurin, za ta farmaki dukkan wani facility na wato sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, duka wani sansani za ta farmake shi. Sa'an nan kuma duk wani abun da ba ku yi tsammani ba wanda wata ƙasa ta taimaka da shi domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, to wannan abun zai zama martani ga wannan ƙasa, sannan kuma za ta farmake ta da ƙarfi kamar za ta farmaki ƙasar Yahudawa ko kuma ƙasar Amurka. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin matakan da Jamhuriyar wato Musulunci ta Iran ta ɗauka domin ta tabbatar ma da duniya cewa fa ta fitar ma kowa da haƙƙinsa. Saboda haka duk waɗanda suke wannan yanki su sanin cewa idan har suka taimaka aka kai wannan hari, to su ma da ƙarshe abin zai shafe su, ta yanda idan ta datse wannan madatsa ta Hormuz, to tabbas wato tattalin arzikin duniya zai girgiza, sannan kuma zai raunata, kasancewar ana yaƙi tsakanin Ukraine da kuma Rasha, sannan kuma ya an samu matsaloli da dama. To wannan abun idan aka datse wannan abun, zai haifar da matsalar da wancan mayaƙin bai samu ba a duniya a halin yanzu. To amma sai dai an tabbatar da cewa masana da dama suna jan hankalin ƙasar Amurka, sannan kuma suna mata hannunka mai sanda akan matsalar da ke iya faruwa idan har aka farmaki wato Jamhuriyar Musulunci Iran a halin da ake ciki a halin yanzu. Wato dole ne a ta sha iska, ko an ki ko an so, saboda ta riga ta yi tanadin da ba yi tsammani ba. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku na cewa a halin yanzu fa Jamhuriyar Musulunci Iran ta yi ma duniya yaren da take ji, sannan kuma ta ma duniya gwari-gwari, saboda kar wani ya ce bai san an yi ba? Allah ya samu dace, na gode. Mu haɗu ku a comment section.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ayyana rundunar sojan Iran na IRGC a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda a duniya. Bayan ayyana ta, ministan harkokin wajen Iran Sa'id Abbas Araghchi ya ce Iran ba wawuyar ƙasa ba ce, ƙasar Amurka tana ma ƙasashen Turai mulkin mallaka, ba za a mulki Iran ba. In su sun yadda Amurka ta mulka su ta musu wulaƙanci, Iran ba za ta yadda ba. Sannan kuma a yanayin yadda ake ciki a yankin Gulf, abubuwa na ƙara zafi, inda ƙasar Iran ta ba da sanarwar wani ƙarin yin atisaye na musamman na rundunar sojojin ruwa da sojojin sama, banda wanda aka yi na jiya da shekaran jiya. Wannan ta ce na musamman ne. Kuma mun samu labari cewa ƙasashen China da Rasha sun ce tabbas za su taimaka ma Iran a duk halin da ta tsinci kanta a ciki. Sannan kuma ƙasar Iran ɗin ta ce yatsun sojojinsu yana nan akan kunama, duk wanda ya taɓa su za su taɓa shi. A daidai lokacin da shugaban Amurka Trump yake ƙara matsa ma Iran ta zo a yi sulhu, kuma ya ƙara turo wani sabon jirgin ruwa na yaƙi zuwa yankin Gulf. To a duk wannan to kasa katsin muna nan, lokaci ne zai tabbatar da menene zai faru. Kuma ƙasar Amurka tana cewa ta riga ta ragargaje tashoshin nukiliyan Iran. Me yasa yanzu take cewa za ta ƙara kai hari wurin, a lokacin da Iran ta ce ƙarya ne, muwa mun ƙaryata haka? Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun yi downloading ɗin manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, mai arha, data mai ƙarko, mai daɗin amfani. Na gode, mai juma'a lafiya. Jiragen ruwan yaƙi na ƙasar Iran aƙalla wurin guda 350 Sun tilasta ma jirgin ruwan yaƙi na ƙasar Amurka da ake ce ma Abraham Lincoln yin ƙaura daga inda yake da zuwa wurin kilomita 250 a yankin Gulf. Wato a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar ruwa na ƙasar Iran, wato Alireza Tangsiri, ya ce yankin gaban Gulf na Iran ne da ƙasashen da ke makotaka da ita, ba na Amurka ba. Lokaci ya yi da dole Amurka za ta bar yankin. A daidai lokacin da ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa za ta gudanar da wani atisayen soja na ruwa da na sama a wannan yankin na Gulf, daidai lokacin ƙasar Amurka ta ƙara matsi akan maganganu da shugaba Trump yake ta yi na firgita mutane a duniya cewa a zo dole a zauna a yi sulhu, ana so a tilasta Iran dole a zauna a yi sulhu. Alireza Tangsiri ya tilasta ma wannan jirgin ruwan na yaƙi na Amurka ya matsa, na gaya muku, sama da kilomita 250 daga inda aka aje shi. Kuma akwai jirage wanda suke sa ido ma wannan jirgin, suna ta bibiyan shi duk inda suka je. Wato ƙasar Iran na iyakan ƙoƙarinta a gaban tekun nan, kuma ya ce a shirye suke su rufe mashigan Hormuz, wanda shi ne duniya ta kusan dogaro a kan shi a kan safaran man fetur. Wato akwai matsala babba idan yaƙin nan ya ɓarke, ba zai yi kyau ba gaskiya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je manhaja, kun je Play Store, kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai rahusa, data mai daɗin amfani. Datan mu na ɗan shuwa yana da matuƙar ƙarko, ba irin sauran data ba wanda suke siyarwa a yanzu haka a kasuwa.